Gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ciki da Gaskiya. Kamar yadda kuka kalla makon da ya gabata, mun tattauna da Honorable Abba Rabi'u, wato babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan al'amuran da suka shafi wayar da kai akan siyasa. A wannan lokaci ma ya shirya kuma zai sallama a gare ku. Honorable, kaka ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai honorable, wannan kujera da aka baka, menene aikinta?
To, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan kujera ta babban mai taimakawa gwamna na musamman akan al'amuran da suka shafi wayar da kan mutane akan siyasa, wato muhimmancinta yana da girma, sai dai mu takaita ma watakila saboda yanayin lokaci. Daga cikin muhimmancinta shine yanzu duk abin da zan yi, zan yi shi ne da yawun mai girma gwamna.
Na farko kenan.
Wannan shine mafi muhimmanci ma a ciki. Sannan abu na biyu shine wanda aikinta shine mu wayarwa da al'umma kai akan menene ma siyasa da farko, sannan kuma me siyasar yau ta wakana a ciki, kuma ya za a yi a janyo mutane su ma fahimci menene siyasa. Sannan daga cikin aikinmu na wannan kujerar shine duka wani abu da ya shafi jam'iyyarmu mai albarka ta APC, ko taro a matakin mazaɓa, ko a matakin local government, ko a zone, ko a jiha, mai girma gwamna ya ce ina da ruwa da tsaki da zan shiga wannan taron a matsayin wato observer, ma'ana wanda zai sa ido ya ga abubuwan da suke faruwa. Sannan a cikin alhaki na wannan ofis nawa da akwai aikin da mai girma gwamna ya bamu na cewa mu dage mu yaƙi duka wani propaganda ko wani labari mara tushe da ake danganta shi da wannan gwamnati tamu mai albarka. Wannan dalilin ne ma ya sa kaga mun zo mun haɗa kai da ku, musamman wannan gidan TV mai albarka, gidan jarida na Matashiya. Mun haɗa kai da su domin a fito da irin wannan shirye-shirye, a wayar da kan al'umma su ma gane me gwamnati take ciki da kuma menene abu na gaskiya da kuma abubuwan da suke fitowa daga gurin mutane wanda ba su da kan gado. To.
To, a kamar yadda kake bayani, kana magana akan cewar wato wayar da kan al'umma, mutane su fahimci mene ce ma siyasar da kuma manufofin da gwamnatin da zuwa yanzu. An ɗauki tsawon lokaci wajen watanni a wannan mataki.
Gaskiya ne.
Waɗanne nasarori aka samu a cikin wannan akan wannan kujera?
To, alhamdulillah, nasararmu ta farko shine bayan mun shiga ofis da akwai mai ba gwamna shawara akan al'amuran siyasa. Bayan mun je mun gabatar da kanmu a wannan ma'aikata kamar yadda yake a cikin schedule of duty ɗina, mun je mun nemi ya sa mana albarka da kuma shawarwari, mun bashi girmansa da Allah ya bashi. So kuma ya ba mu shawarwari yadda muka gani a cikin schedule of duty ɗinmu. Sannan bayan mun yi wannan, mun zo mun zauna a ofis, mun ga ƙungiyoyi da yawa wanda suke da alaƙa da ofis ɗinmu, wanda muka ba su dama da yawa, kuma su suka neme mu da mu zo mu zauna da su a ga yadda za a yi aiki tare. Kuma wannan aikin da za a yi tare shine nasarar wannan ofis da kuma gwamnatinmu mai albarka. Daga cikin ƙungiyoyin da muka gani, ina zaton da akwai APC Active Forum, da akwai Arewa Youth and Women, wasu ba na siyasa ba ne. Duka yanayin abin da yake kawo manufar gwamnatin da manufofin ƙungiyar da kuma yanayin kishin da gwamnati ta zo da shi, shi isa mutane da yawa suke zuwa a zazzauna da su. Da akwai Tinubu Media Forum, da akwai Northern Region Sport for Tinubu. Irin wa'annan dai, wasu ma za ka ga na ba na jam'iyyar APC ba ne ba a takara, amma kuma ƙungiyoyi ne na siyasa, wasu na 'yan kasuwa, irin haka da yawa. Bayan mun yi wannan, mun je mun zauna da muhimman mutane wanda suka babba mu shawarwari. Wannan ita ce nasara ta farko da muka ma gane ta ina za mu fara aikinmu. Sannan nasarar mu ta biyu shine muka rubuta report muka tura mai girma gwamna. A cikin report ɗin da muka tura mai girma gwamna shine mun yi bayani Abin da muka fahimta yanayin da siyasa take buƙata a halin yanzu da irin hanyayyakin da muke ganin idan an bi za a samu maslaha, za a samu ci gaba a gwamnati da jam'iyya. Kuma cikin jin daɗi da farin ciki gwamnati ta ba mu kulawa da goyon baya akan wannan al'amari. Sannan abu na uku shine na samu ganin mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano, Gwani Dr. Ali Haruna Makoda, wanda muke masa kirari da ɗan baiwa, shi ma ya ba mu shawarwari da jin daɗi. To abubuwa ne mun saito da yawa muna ta yi. To jin daɗin da farin cikin nasararmu, wadda ita ce gundarin nasara, shine zagayen da muka yi. Mun yi zagaye wanda mun samu rakiyar da akwai a ofis da akwai ma'aikatan da muke tare da su, wanda mun yi wani mitin, watakila wanda suke kallon social media da labarai an sassaka wasu shugabanni ne na ƙungiyoyin social media da shugabanni na ƙungiyoyi amma na jam'iyya da shugabannin ƙungiyoyin kasuwa haka muka tara su, wanda a wannan taron da akwai Honorable Fahad Dabo, mai ba gwamna shawara akan al'amuran matasa, ya kawo min ziyara ofis ɗina a lokacin ya zo ya tarar muna wannan taron. Mun tattauna da su, mun yi tsari da su, muka zaga masarautun nan guda biyar. Na farko mun wayar da kan al'umma, musamman agent na jam'iyya, akan muhimmancin su san ma yanda za su kiran al'umma su da kansu mazauna wannan yankunan, muhimmancin ballot paper da kuma yadda ake zaɓe. Na farko kenan. Sannan mun gaya musu cewa zaɓen jam'iyyar APC a wannan mataki shine zai kawo ci gaba da ɗorewar farin cikinsu da samun ci gaba a wannan masarautun nasu. Mun yi wannan abun, shi ma ci gaba ne ƙwarai da gaske. Sannan abu na uku, da akwai 'yan takarkaru da yawa wanda mun zauna da su, sun ji daɗin abubuwan da muke kuma suna yaba mana. Wannan shine a taƙaice irin abin da nake ganin mun samu nasararsa a cikin wannan wata 4 da muka yi a ofis ɗinmu cikin yadda Allah.
To yanzu misali a zuwa yanzu, a tunda magana ake na wayar da kai, yaya nasarorin al'amura?
To ai babban nasara ita ce mun yi aiki, mun yi gwagwarmaya, an yi jihadi. Kuma ko a makaranta ne, idan ka zo kai karatu ka shiga jarrabawa, me ake buƙata? A samu kyakkyawan sakamako. To aikin da muka yi kuma mun samu kyakkyawan sakamako. Kyakkyawan sakamakon da muka samu shine amsarsa ce jiya da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFF Khadimul Islam ya rantsar da zaɓaɓɓun ciyamominmu 44 da kuma kansulo da mataimakansu 44, sannan da zaɓaɓɓun kansulolinmu guda 484. Iya wannan ya isa ka gane wannan muhimmancin ofis ɗinmu ya yi aikin da ya kamata, kuma al'ummar jihar Kano sun wayu, wayar da kan da muka yi musu akan siyasa kansu ya waye, sun fito daga duhu, su ba makafi ba ne, idan su ya buɗe, suna gani yanzu.
To, masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin wato Ciki da Gaskiya wanda muke tattauna da Honorable Abba Rabi'u. Lokaci yayi da ya kamata mu dan ziyarci sashen talla mu dawo. Idan muka dawo kuma shirin zai dora. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a Da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna, wanda muke kawo muku shi kai tsaye, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood, wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Honorable, kana bayani akan irin ayyuka wanda kake kare mai girma gwamnan jihar Kano, wanda kake wato babban mataimaki a gare shi a ɓangaren wato hanyoyin da za a inganta al'umura na siyasa a wannan jiha. Kana faɗo ayyuka waɗanda iya gadoji ne waɗanda wato al'umma suke yi, waɗanda zaka iya bayyana wa duniya cewar ga wani aiki wanda mai girma gwamna ya yi wanda zaka haska a duniya kai kuma alfahari da shi a matsayinsa na wanda ya aiki ya amfana al'ummar jihar Kano?
Ba iya gada ba ce.
Sai me?
Abin da ya sa muka kawo maganar gada, saboda yawanci a da da ita ake tunƙawo, ake gori a gari.
Su waye kenan, kamar yaya?
Waɗanda suka yi gada a Kano a baya.
Wai ba tare kuka yi gwamnatin nan ba ne?
To yanzu an yi gwamnati tare, an zauna lafiya tare, an bi jagoran wancan lokacin yadda ya kamata. Yayi ya gama lafiya, an masa fatan alheri. Yanzu lokaci ya zo, Allah ya ba wa wani sabon jagora, mutane suka tattara suka bi shi, kuma yana zaune da kowa lafiya. Wannan zaman da yake da shi lafiya shi isa ka ga Kano ta zauna lafiya. Yanzu jihar Kano a ƙoƙarin mai girma gwamna na dattaku da iya jagoranci da yadda ya riƙe siddi gamgam, aka zauna lafiya. Ana ta addu'a, malamai da 'yan kasuwa da shauran shugabanni, musamman sarakunan mu guda biyar sun ba da haɗin kai. To wannan jagorancin ne ya ba shi dama aka yi ayyuka bila adadin.
Kamar me da me? Gadoji kawai muka ji.
Idan ka ɗauki ɓangare na zaman lafiya, wanda wannan ɓangare na zaman lafiya kullum kowa da shi yake tunƙawo, iya al'amuran da suke faruwa a sauran jihohi, ka ji Kano tsit har yanzu, ai sai a ce alhamdulillah. Abu na ɓangaren security ba abu ne wanda za a fito ana ta gaya wa al'umma cewa an yi kaza, an yi kaza, ko ana yin kaza, ana yin kaza ba. Amma duka wanda abubuwan suka shafa sun san ƙoƙarin da gwamnati take akan wannan al'amari. Daga ɓangaren security na zaman lafiya, menene abu na biyu? Shine harkar ilimi. A jihar Kano ne kuma taken ma gwamnatinmu ilimi kyauta kuma dole. Wannan ɓangaren ilimi shi yake raya al'umma. Duka a jihohinmu na arewa maso yamma guda bakwai nan, na zazzaga da yawa a wannan lokacin bayan ma na shiga ofis, mun tattauna da waɗanda suke da alaƙa da ilimi, mun ga irin yadda jihar Kano ta yi musu fintinkau da tazara akan wannan al'amari. Kuma mun san gudunmawar da mai girma kwamishinan ilimi na jihar Kano, Malam Muhammad Sunusi Kiru, da SA ɗinsa na mai girma gwamna shi wani Rabul Jilani suke takawa a wannan ɓangare. Musamman idan ka ɗauki ɓangaren su SUBEB, irin gine-gine da ake ɓangaren su primary school, idan ka ɗauki irin su hukumar nan ta science and technology da shauran irin su gidan malamai da shauran duka, kowanne mai girma gwamna sai da ya musu SSA, irin SSA Islamiyya, SSA Almajir, SSA Enrollment, SSA Education, SSA Tsangaya, suna nan da yawa birjik.
To amma wannan al'umma suke so ko kuma a inganta ilimin daga ƙasa-ƙasa, musamman waɗanda suke wato a cikin karkara ko kuma waɗanda suke a cikin al'umma, ga mutane nan ana ta kukan cewar ma ga almajirai a gari da sauransu.
Menene inganta ilimi? Inganta ilimi shine ka tabbatar an gina makarantu, an samar da abin da za a zuba a cikin makarantun, su ne irin desks da kujeru da duka abin da ake buƙata, littattafai na malamai, na ɗalibai.
To yanzu duk an samar da su kenan?
An sa tun yaushe mai girma gwamna bayan wannan.
Yanzu a ina da ina to aka saka?
Ba ka zaga Kano kana gani?
A'a, ai kai zaka faɗa wa al'umma saboda su tabbatar.
Duka makarantun jihar Kano waɗanda suke ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, ka je ka zaga ka gani. Bayan wannan tagomashin ma, har a ƙoƙarin mai girma gwamna na yaƙi da corona, makarantun ma an shiga an musu feshi, Sannan an raba abun wanke hannu da safar sawa a hanci duka a wannan ɓangare na ilimi. Haka idan ka ɗauko ɓangare na su lafiya, su ruwan sha da duka abubuwa, ga sunan ayyuka mai girma gwamna yake birjik a jihar Kano. Wannan shi ya tabbatar da kaji Kano tsit ba adawa. Yanzu mai girma gwamna Ina suke?
Yanzu aka ce ba ku da 'yan adawa kenan? Ba 'yan adawa a Kano?
Ina suke? To zaɓe aka yi fa jiya, aka rantsar da ciyamomi. Kaji suwaye 'yan adawan ne a Kano? Ba 'yan Kwankwasiya ba ne ba? Sun shiga zaɓe? Ai babu su yanzu a Kano.
Wai Kwankwasiya ko kuma 'yan jam'iyyar PDP?
Ai jam'iyyar PDP ta shiga zaɓe. Kuma jam'iyyar PDP sun shiga zaɓe kuma sun samu ƙuri'unsu daidai da su. Kuma sun shigo rediyo sun yaba mai girma gwamna yadda aka yi zaɓe lafiya aka gama lafiya.
Ba siye su kuka yi ba kuwa?
Ya za a yi mutum da jam'iyyarsa ka siye shi? Wannan tsakaninka ne da su.
A'a, to ai ka ce wancan jam'iyya daban kuma ta zo tana yaban wani na jam'iyyar wadda ba a jam'iyya ɗaya suke ba.
Ai duk wanda kaga baya bin gaskiya in ya ganta, to wannan mutumin a siyasa ma ka guji binsa. Ita siyasa in ka ga gaskiya ka bi ta. Da aka zo 'yan jihar Kano, mai girma gwamna ya fuskanci abin da suke so. Yanzu da aka yi sarakuna aka ƙara suka zama biyar, kaji an yi rigima a Kano, an yi tashin hankali? Ai arziki ne ya faɗaɗa. Aka zo yanzu gaya za a yi mata asibiti mai gado 400, ana can ana yi. Bici, Rano da Ƙaraye. Abu ne ya arziki ya zaga ko ina ya bunƙasa. Yanzu wannan alherin ne ya sa yanzu ka duba ɗimbin ƙuri'ar da ciyamominmu suka samu na zaɓen nan da aka yi. Wannan shi ya haska abin da zai faru a zaɓen 2023 insha Allahu, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wannan ƙuri'ar da mai girma gwamna
Kana tunanin wato mutane sun fito sun yi zaɓe kenan?
Ai wato idan ka ce mutane sun fito sun yi zaɓe, ai kamar ma kana kokwanto ne. A matsayina na babban mai taimakawa gwamna na musamman akan wayar da kan al'umma akan harkar siyasa, ni sai da na zaga Kano ta Kudu kaf, local government 16, muka sa ido a bisa yadda abubuwa suka gudana. Dama kuma wannan ɓangare muna da kyakkyawar alaƙa da su, tunda lokacin kafin mu dawo jam'iyyar APC, jagoranmu Dr. Aminu Dabo ya tura ni can, sai da na tuntuɓe su me ra'ayinsu a dawon mu jam'iyyar APC, kuma suka ba da goyon baya 100%. Haka Kano ta Arewa, su wani Rabul Jilani, su wani Rabul Zangon Mata suka je. Kano Central Local Government 16 aka ba wani Rabul Fahad Dabo. Shi isa kake ganin tsarinmu yana tafiya daidai lafiya kalau, kuma mai girma gwamna yana zama lafiya da jagoranmu, kuma jagoranmu yana mutunta dukkanin shauran jami'an gwamnati kamar yadda suke ɗaukansa a uba kuma jagora. Wannan ne yake ba mu daraja, kaga abubuwanmu sun tafi lafiya kalau.
To saboda lokaci ban san da me zaka ɗaura yi mana ba cikin minti ɗaya biyu. In ya so mako mai zuwa sai mu ɗora akan batunka. Ka san dai aka ce ciki da gaskiya.
Wuƙa ba ta huda shi. To alhamdulillahi, abin da zan rufe da shi shine na farko, bayan mun yi wa Allah godiya a bisa wannan ni'ima da ya mana ta zaman lafiya a jihar Kano. Sannan abu na biyu, mu yi wa mai girma gwamna godiya a bisa wannan dubban ayyuka da yake malalo al'ummar jihar Kano, kuma wannan ta tabbatar mana da cewa shi dattijo ne, yanda yake sakawa al'umma alheri a bisa alherin da suka yi na zaɓarsa a karo na biyu. Abu na uku shine zan kira al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Mu a gurinmu ba shauran wani burbushin adawa a jihar Kano, illa iyaka mutanen da ba a rasa ba, wa'annan kuma 'yan gaza gani ne, wanda ko da za ka ɗauko su ka kai su government house ka ce su zo an ba su ma gwamnan, ba za su daina yin wannan abun da suke ba, saboda watakila hassada ce ko kuma ba su fahimta ba, kamar yadda wani mai waƙa yake cewa ba sa fahimta kuma ba sa da ganewa. To wannan shine kira na al'ummar jihar Kano, su ci gaba da ba mai girma gwamna goyon baya da addu'a alheri domin wannan ayyuka a ci gaba da ganin su a jihar Kano insha Allah. Su kuma wannan ciyamomi da aka rantsar da su jiya, muna musu fatan alheri, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da yake kansu. Shi kuma wanda suka gama su ma Allah ya aiko musu da babban rabo, yadda suka gama lafiya mu ma Allah ya kai mu lokacin da za mu kammala wannan aiki namu lafiya tare da mai girma gwamna.
To, amin. A madadin kowa da kowa za ka yi sallama ga masu kallon mu, Honorable, a wannan lokaci. In ya so mako mai zuwa sai mu ɗora mu ji ci gaban batunka.
To masu sauraro, na gode ƙwarai, ina yi wa kowa fatan alheri.
Allah ya ba mu alheri, na gode.
To amin amin. A madadin Honorable Abba Rabi'u, wato babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano akan al'amuran wayar da kai wanda suka shafi ɓangaren siyasa, da wanda ya sada mu da kuma Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa ma da wani makon a cikin wani shirin na Ciki da Gaskiya. Bisalam.